Gawuna, ya kamata lokaci yayi da zaka tsaya da kafarka. Ba zai yi wannan Audu Gandujen ya rinka yi ma iban karan mahaukaciya ba. An je Plateau an ba ɗan takarar gwamna mukami, an je Bayelsa an ba ɗan takarar gwamna mukami, an je state ya fi guda biyar an ebo 'yan takarkarun gwamnoni an ba su mukamai. To mai girma ga to Gawuna, kashi kai mai aka da an tashi maganar mukami sai a zo a ɗauko wanda ya takarar majalisar jiha. Kai dan me ba za a ɗau mukamin nan a baka ba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Rabiu Yusuf Babba Koki, matsagaicin dattijan Arewa kuma shugaban kare haƙƙin Gawuna is coming. Mai girma Gawuna, ya kamata lokaci yayi da zaka tsaya da kafarka. Ba zai yi wannan Audu Gandujen ya rinka yi ma iban karan mahaukaciya ba. An je Plateau an ba ɗan takarar gwamna mukami, an je Bayelsa an ba ɗan takarar gwamna mukami, an je state ya fi guda biyar an ebo 'yan takarkarun gwamnoni an ba su mukamai. To mai girma ga to Gawuna, kashi kai mai aka da an tashi maganar mukami sai a zo a ɗauko wanda ya takarar majalisar jiha. Kai dan me ba za a ɗau mukamin nan a baka ba? Ko ba za ka iya riƙe mukamin ba? An zo an ɗauke ka amma ya mastan makaranta. Ba za mu yadda da wannan abubuwan ba Gawuna. Dole lokaci yayi da za ka tsaya da kafarka a matsayin mu na dattawan Arewa. Dole Gawuna, gaba ta zo yanzu, dole ka miƙe tsaye ka tsaya da kafarka. Takarar gwamna kai, amma sai a rinka iban manya-manyan mukamai ana ba waɗanda ba su cancanta ba. Kai dan me ba za a ɗau mukami a baka ba? Gawuna, Audu Ganduje baya ƙaunarka, baya son ka. Da an maganan mukami haka Tinubu ya ce a nemo mai farin gemu a bashi wannan kujera ta minista, amma Ganduje ya kitir kitir ya ce a'a, ba za a ba mai farin gemu ba, ba za a ba dan majalisar jiha. Ba za mu yarda da irin waɗannan abubuwan ba. A matsayin mu na shugaban kare haƙƙin Gawuna is coming, dole Gawuna, gaba ta zo da zaka tsaya da kafarka. Ba za mu yadda a rinka ɗaukar manya-manyan mukamai ana ba 'yan takarar majalisar jiha ba. Ga wanda ya takarar gwamna, sai yanzu a ɗauko wai a ce a'a, bacin mun yi fushi an ba ti gwarzo, yanzu kuma an zo an ɗauka an ba wannan wanda ya takarar majalisar jiha. To ba za mu yarda da wannan abun ba. Gawuna, dole ka fito a matsayinmu na magoya bayan ka, na mabiyanka, dole ka fito ka tsaya da kafarka. Kai takarar gwamna wannan lokacin, ka yi takarar gwamna, amma an ɗau mukami, an ɗau mukamin headmaster an baka. Dan me za a ɗau mukamin headmaster a baka? Gwara a ɗau mukami na minista a ɗauka a baka.
Kana nufin mukamin headmaster ba zai isa ku ci ku sha duk a ciki ba?
To ta yaya mukamin headmaster Gawuna zai iya taimakon mu? Gaba ta zo fa da dole Gawuna sai ka tsaya da kafarka. Audu Ganduje baya ƙaunarka, Audu Ganduje baya son ka. Ba za mu yarda da irin waɗannan abubuwan ba.
Yanzu in na fahimta, kana nufin Abdu shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje baya ƙaunar Gawuna kenan?
To ina ƙauna a nan? Wannan mutumin fa Bola Tinubu ya ce a ɗauko wannan ɗan takara mai farin gemu na Kano wanda ya sha kayi gun Abba Gida Gida a ba shi kujerar minista, amma wannan mutumin ya zo ya ɗau wanda ya takarar majalisar jiha. Da Gawuna da wannan mutumin suna ai bai zo ɗaya ba, amma ka ce wai a'a, wai Gawuna tunda an mai mukamin yedi masa bara shi ya riƙe wancan, shi kuma ya wannan. Ba za mu yarda da irin wannan abin da Audu Ganduje yake mana ba. In za ka fito Gawuna, ka fito ka tsaya da kafarka. A matsayin mu na hukumar kare haƙƙin Gawuna, dole Gawuna ya fito ya tsaya da kafarsa. Kai ma karanka ya kai tseko. Dan me mun sha kayi a gun Abba Gida Gida, kuma yanzu ma a harkar ministan, ƙaramin ministan ma ane mana bakin ciki a ce ba za a taimake mu ba. Ba za mu yarda da irin waɗannan abubuwan ba. A matsayina na mai magana da yawun yan Gawuna is coming, ba za mu yarda da wannan abun ba. Dole Gawuna ka fito ka barranta, dole Gawuna ka fito ka tsaya tsayin daka, ka tsaya da kafarka, tun da kai ba gurgu ba ne ba. Wannan kafar taka da dukkan alamu tsayin ta zai iya kaiwa. Ba za mu yarda a ɗau mukamin headmaster a baka ba. An ɗau mukamin minista guda an je an bawa wannan tsohon ɗan majalisar jiha, ga wanda ya takarar gwamna Audu Ganduje. Ba za mu yarda da irin wannan zagon ƙasa da kake mana ba. Mu a matsayin mu na 'yan kare haƙƙin Gawuna, dole Gawuna ya fito. Ba za mu karɓi wannan mukamin headmaster da aka babu ba.